أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassara mafarkin tufafin sawa. Idan aka ce tufafi a taƙaice mu a Hausa, ƙasar Hausa, kaya wanda suke ɗinkakku. Amma a mahangar shari'a, in dai zane za a iya ninka shi ya zamanto an yi yafe ta ko'ina, ana kiran shi ma tufafi kawai a taƙaice. Sannan kayan da ba a ɗinka ba, shi ma inda za a iya yafa shi a rufe jiki, ana kiran shi sau tufafi. Da haka ga abin da shi Abdulgani Annabulsi ke faɗa a cikin littafin sa Taɗiro, mujalladi na farko, shafi na 58, yake cewa lallai shi tufafi a cikin mafarki, musamman a gan shi tufafi ne da aka yi da auduga, to lallai haƙiƙa mutum zai zama mai gudun duniya, kuma zai kwaɗantar da mutane a bisa aikata aikin da za a shiga aljanna, aikin lahira. Wani lokacin kuma mafarkin tufafi yana nuna cewa aure za a yi, ya danganta da yanayin mutumin. Shi yasa kullum nake yawan maimaitawa, bana gajiya. In kai mafarki aka fassara maka, to wani in ya zo an mai tambayoyi ba dole a fassara mashi da haka ba. Wani in yi mafarkin tufafi aure zai, saboda Allah ya ce hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Su sutura ne gare ku, ku ma sutura ne gare su. To ka kenan in kai mafarkin ka samu sutura ka sanya sabuwa a jikinka, mai yawa budurwa za ka aura. Idan tsohuwar sutura ne, mai yawa bazaura za ka aura. Babi da yake da alaƙa da sutura yana da bayani. Wani kuma in yi mafarkin sutura, ƙila yana da aure, baya da niyya ta ya ƙara aure yanzu, to dukiya zai samu. Saboda kamar abin da Hausawa suke cewa, ka ai wani Allah ya sanya ya samu sutura, ai wani yanzu gaskiya ya samu rufin asiri. To ka kenan mafarkin sutura wajen wani rufin asiri ne, wani kuma aure zai yi. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.